Da suke suna tura ma wannan mutanen. Ba su zamna ba lahiya. Ba su haɗin kai. Wannan Iran ɗin da kake gani, haɗin kan da suka yi da Amurka a wurare, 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 yau ina ta kai su? Mancewa kuka yi da Iran da magoya bayan Iran suka haɗa aka kashe Saddam. Lokacin nan Amurka mumina ce ko? Saddam ne kafiri. Su waɗanda suka ba da haɗin kai suka zama masu a ba su makami, suka yi gaba, suka yaƙi, suka taya Amurka yaƙi har aka kashe Saddam. Su wane ne? ‘Yan Shi'a ne da goyon bayan Iran, kuma da Amurka ta ƙwace suwa ta ba? ‘Yan Shi'a. Mugu don kayi alƙawari da shi gobe don kun warware ne abin mamaki ne. Shin kun manta turawan nan ne suka zo suka ce za su kama Libya gyara suka kashe mata shugabanta? Kun manta turawan nan ne suka haɗa kai suka je Afghanistan saboda ana shari'ar musulunci, suka ce kada musulunci ya yi ƙarhi, gara mu daƙile shi, suwa suka fara ba su masarki? ‘Yan Mazar Sharif. Ina ne garin Mazar Sharif? Arewacin Afghanistan, iyakarsu da Iran, su kaɗai ne ‘yan Shi'a, Rawafida. Daga nan Amurka ta sabke kayanta aka ci Afghanistan da yaƙi. A lokacin nan Amurkan mumine ne suke mulkinta? Ko kuma manta da wannan? Yanzu wai mutum ya riƙa zuwa da 40, me ya faru tsakankanin Adolf Hitler da su ƙabilar wannan Yahudawa? Shi Adolf Hitler shi ma mumini ne? Zamana lahiya kuma gaskiya ne. Ba Allah ba ne ya alƙawalin la yab'asanna man yasu'ukum su'al azab, la yab'asanna alaikum man yasu'ukum su'al azab. Allah alƙawalin kullun zai riƙa aika muku wanda zai ɗanɗana muku mummunar azaba, ba za ku zauna lafiya ba. Wannan ko a hannun musulmi ko a hannun kafirai. Shin shi Bukutan ɗin musulmi ne? Bai yaƙi ba Yahuda? Ba shi ba ne ma ake faɗa a cikin subhana da tar wannan menene? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min masjidil harami ila al-maqsidi aqsa alladhi barakana hawlahu liyuriyahu min ayatina, ko innahu huwa samiul alim. Ba nan ba, ina san inda yake maganar masjidil harami, masjidil harami na ɗan manta sarko aya yana nuna dai ya saka shiga masjidil harami suka rugulguza shi, jasu khilal diyar, suka bi lunguna-lunguna na birninsu, suka raka raraka su kwararo-kwararo suna kashewa, suka cika ɗaki Baitul Maqdis da gawawwakin mutane da aladu. Annabi Suleiman ya gina masallacin. Ya aka yi bukutan ba ma guje ya zo wannan saɓan Allahnsu. Ashe yaƙi da Yahudawa ba wani abu ba ne baƙo, kowane lokaci ana yi, kuma ba he mai imani ba yake a ƙasa, har mara imani suna ƙaso. Da haka nan in Iran ta yaƙe su ta iya yiwuwa da imani, ba imani ma dole ta yaƙe su, dan rigima ce. Abinda Yahudi suke so, kada ku yi yawa, in kuka yi yawa za su yaƙe ku dan yawa, he in sun gaza. Kun ji na ɗaya? Saboda suna son su maliki duniya, abincin duniya ma ya zamanto su suke baku, yadda za su ce muku su ne Allah ku yarda. Kun ji na ɗaya? Na biyu, wanda yake son ya mulki duniya bai barin wani mutum a kusa da shi yayi makami, yayi ƙarfin soja. To ko Iran ba musulma ba ce, ko Iran musulma ce, in dai tana yi wannan makaman dole sai sun yi rigima da Amerika, ba dan imani ba ko rashin imani. Kun fahimta? Yau da Amerika take rigima da Koriya ta Arewa, Kim Jong Un mumini ne? Kana nihin me ya hana Amerika faɗa Kim Jong Un? Ya riga yayi, da bai yi ba ne da ta faɗa shi. To ya riga yayi, kuma yaro ne ɗan ƙarami, bai ma da hankali, shi daga bugun hari ma nukiyar zai tada.
Suka ce to kaga sakaran yaron nan tun da ya nukiliya, a gewaya dai a hana sauran yi. Rigimar Amerika da Kim Jong Un ta imani ce? Da haka kurura wannan rigimai, muna so Iran ta lallasa Amerika, ta lallasa Isra'ila, ta ma bayya Isra'ila duk ɗaya. Amma kar ku ɗauka wai don imani Iran take yaƙi, ba don imani ba. Kar ku ɗauka wai don tana da imani Amerika da Isra'ila ba haka ba ne. Ba waɗan imani ba ne, waɗan tsereren makamai ne, mallakar duniya ne. Ita ma Iran ɗin idan ta zama super power, ta kada Amerika, ta kada Rasha, ta kada China, ta kada Faransa, ta kada Ingila, ta zama ita ce su. To wallahi sai ka ga yadda suke yi he sun yi. To na ji, kai ba ga ba ƙasashen da suke makwabtaka da Iran da ta hi ƙarhin su. Mai waye hana ma zaman Yaman yin gwamnati? Ka taɓa ganin ƙasa da gwamnati kuma a ƙirƙiri wasu ‘'yan sa kai a ba su makaman da gwamnati ba su? Hezbollah ƙungiya ce a cikin Labana, ta hi gwamnatin Labana makami, gwamnatin Labana ba ta iya ba su doka su bi. To da Allah, ai abin da inda gaske ne ana yin magidanci biyu, ana jagora biyu, ko dai a kada gwamnatin Labana, Hezbollah ta zama gwamnatin Labana ƙarƙashin Shi'a, shi kenan an kawo shari'a ta Shi'a. Ba zan ce kare ba, amma ga gwamnati, ga wani mutum yana da iko, irin shi ne fa El-Zakzaky ya soya a Najeriya. Ya yi dakarin shi, a tara mishi makamai, da shi ma yaƙan Najeriya zai. To yanzu misali irin wannan abin da 'yan Shi'a suke a Najeriya, su je su hana ma garuruwan musulmi, ba sa yi a Enugu ha. Yanzu kwanan nan an kashe a wannan Ali Al-Khamenei, ko? Sai suke zanga-zanga a Zaria da Kano da wannan, mu muka kashe shi. Jarabar da take a cikin Najeriya ba ta ishe ta ba, su je Enugu mana su yi zanga-zanga. Wani ya ce wai a ba mu biza, sai ka nemi biza. ‘Yan ta'adda suke taya ta'addanci, biza aka ba su? Ko ta mana ka ta in gaskiya ne, ƙari makaryacin banza makaryacin, wai a ba mu biza mu ta Iran, ga hanyar nan. Wa hana ka? Da ake tahiya Turai biza aka ba su? Kai ma i gudun hijira ba a san ba Iran za ka tahiya, he ka je ka ce ga na soja. Wannan ba za ka tada mana hayaniya. Allah sa mu gani. Da fariqun minhum yasma'una kalama Allahi summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Bayan sun fahimce shi kuma sun san gaskiya ne suka canza, suka ƙi bin gaskiya, ku za ku ganar da su? Ba zai yi ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. ‘Yan uwa, mu fahimci gaskiya dan Allah. Mu ba ma kiyayya da kowa, ba ma gaba da kowa. Kuma soyayyar mu da duk wani, in ka ga muna soyayya da shi dan yana son gaskiya ne. Wallahi